Sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sakacin Waye wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Washe gari jirgin Azman muka bi zuwa Eko. Cikin sati 2 Yan Abba ya gama yi min dukkan wani shiri na tafiya tare da su a cikin alfarmar iyalinsa. Ranar wata Litinin babbar rana muka sauka a birnin Washington DC ɗin Amurka, inda a can ne headquarter US Diplomatic Mission yake. Gidan Young Abba ba shi da nisa da ofishinsu. Tun saukar mu a ƙasar Amurka na samu nutsuwar da ta yi min ƙaranci. Anti Nusra kuma ta mai da hankali kacokan kan zariyar asibiti akan matsalar haihuwarta, don ita ke da matsalar ba shi ba. Takan ce a kullum in yi mata addu'a Allah ya bata haihuwa ko guda ɗaya ne. Idan Young Abba ya yi mata kishiya, mutuwa za ta yi saboda kishinsa. Kalamanta na bani dariya a yawancin lokuta, sai kuma in ga in ni ce ni ma hakan ce za ta faru da ni muddin wanda nake so na aura kamar ta. Sautari ne kaɗai nake wani a gidan. Ba da jimawa ba Young Abba ya mallaka min wayar hannu, ya ce saboda su dinga jin halin da nake ciki idan ba sa gida. Wato kaɗaici da kwanciyar hankalin da na samu sai ya dawo da bara bana. Na koma mafarkai na da shi, abin har yayi ta'azzarar da ya zarce na baya. Na kuma fi jin closeness ina da shi cikin zuciyata a garin Washington fiye da gida Najeriya. Sai na koma nema wa kaina hanyoyin ɗebe kewa da za su rage min feelings ɗin da nake ji a kansa. Na yi ƙawance da talabijin a halin yanzu, na zama mai bibiyar VOA. Kullum ranar Allah sai na kalli labaran VOA. Har Anti Nusra ta canja min suna zuwa Siyama VOA don ta ce ta ga alama ina yin su sosai. Na sha ƙona mana girki akan kallon TV. Har ta kai ta kawo Anti Nusra ta daina bar min girki a yanzu. Ban san abin da ke fusgata ga son sauraron su da kallon su ba. Face wani abu tamkar magnet da yake jin zuciyata yake fusgata akan gidan talabijin da rediyo na VOA. Tunda na tabbatar a can ne na fara jin muryar Dream Husband ɗina. Kimanin watanni 8 kenan da dawowar mu birnin Washington. Na gyagije na zama goyon yar gayu Anti Nusra na yi tsabtsab da ni. Kwanciyar hankali ya wadace ni. Weather ɗin garin ya ratsa fatar jikina. A yau shirin da VOA suka sako a safiyar yau is a live TV program. Kwance nake a cikin sofa bed ina cin gugguru ina kuma kallo. A gefe kuma ga hot coffee na hada sai tururi yake yi. Na miƙe zaune ina kurɓa ina cin gugguru na kafin kuma na mai da hankali na ga makekiyar talabijin ɗin da ke manne a jikin bangon ɗakin. Kimanin watannin mu 8 kenan da zuwa Washington. Today I saw him. Bayan sallama ga masu saurare tare da gabatar da kansa a matsayinsa na broadcaster VOA mai amsa sunan Hamza Al-Mustapha, sai ya fara gabatar da shirinsa live na bidiyo tare da wani mara lafiya cikin harshen Turanci daga sashen Turanci na VOA. Hamza ya ci gaba da kwararo bayani akan abin da suke tattaunawa. Mara lafiyan da suke tattaunawa da shi mutumin ƙasar Amurka ta Kudu ne wanda yake rayuwa shekaru 30 cikin rashin lafiya, baya motsi kamar kowane ɗan adam, bai kuma taɓa sanin menene lafiya ba. Amma yana magana daga cikin kujerarsa ta wheelchair, yana kuma gaya wa duniya yadda yake rayuwa cikin wannan lalura, yake kuma tafiyar da al'amuran kamfaninsa a haka tare da koyar da ma'aikatan kamfanin yadda za su tafiyar da al'amuran kamfanin. Yana gaya musu hanyoyin magance matsalolin da suka taso wa kamfanin in oral form. Hamza na tattaunawa da shi, yana ba da feedback, yana kuma ɗaukar sa a hoto da bidiyo ɗinsa. Shi ba fari ba ne, baƙi ne cikakken ɗan Najeriya, dogo haka siriri mai zankaɗe ɗan dogon karan hanci wanda ya tafi ya ɗan rankwafa kaɗan a saman bakinsa saboda tsayinsa. Mutumin nan ne mai tarin gargaza a fuskarsa da saman girar idonsa, mai murya irin ta Asians, mai sassarfar magana. Maimakon Hausar da na san shi da ita a yau Turanci yake yi zalla, ba shi da kauri kuma babu annuri a fuskarsa a lokacin da yake gabatar da shirin nasa. Tamkar yana taya client ɗin nasa alhini da juyayin halin lalurar rashin lafiya na har abada da yake ciki. Yana sanye da farin siririn gilashi na ƙara ƙarfin gani wanda na tabbata yawan duban kamara ne yayi sanadiyar lalurar idanuwan nasa. Sanye yake da black grey Japanese suit, ya matse wuyansa daga ciki da tsukakken necktie farisol, exactly yadda nake ganin sa ido biyu na, wato imaginations. Haka exactly yadda nake picturing ɗin kasancewarsa. Sannan muryar bata canza daga yadda na santa na kuma haddace ta ba. Wannan shine Hamza Al-Mustapha da na daɗe ina baku labari, wanda na rayu shekaru rututu cikin mafarkansa, wanda na taɓa tsinkayar muryarsa a kunnuwana daga gidan rediyon VOA watanni masu yawa a baya. Yau dai ga Hamza na gani cikin idanuna. Hamza akan screen ɗin talabijin ɗin ɗakina, akan allon talabijin ɗina. In reality, ba a mafarki ba, ba kuma a sautin murya ba. Yau na gan shi ne ganin idanuna. Ina kallon sa ina kuma jin sa. Ƙwarai sunan da ya ambaci kansa da shi kenan a wancan lokacin da na kasa tunawa kenan, Hamza Al-Mustapha. Amma a wancan lokacin kiɗima da ikon Allah ba su bani ikon riƙewa ko tunawa ba. Wani abu tamkar zubar kankara ya bi ilahirin jikina, ya sandarar da ni a inda nake kwance. Zuciyata tamkar ta fito ta bakina, yawun bakina ya kafe sosai. Na yi ƙoƙarin haɗiyar yawu don jiƙa maƙoshina da ya bushe ƙamas, amma na gagara yin hakan saboda kiɗima. Sakamakon haka na ji numfashina na shirin barin gangar jikina. Kowane ne wannan? Shine dream man ɗina wanda ya hana rayuwata sukuni, ya rabo ni da gidanmu da iyayena.
Ya raba ni da ya Umar ɗina, ya jefa rayuwata cikin kakanikayi. Shine mutumin da ke zuwa mun kullum cikin mafarki ko ido biyu. Shine wanda Ubangiji ke nufin al'amura da dama a tsakanina da shi tun ban san kaina ba, waɗanda ban san farkon su ba ballantana ƙarshen su. Iya abin da na iya tunawa kenan sai na shiɗe a cikin emotion. Kowace gaba a cikin sassan jikina maimaita kiran Hamza Al-Mustapha take yi don kada in ƙara mantawa ko kuma ya ƙara ɓace min in sake shiga halin ha'ula'i. To amma sanin da na yi wa Hamza a yau ba shi da wani amfani, tunda ba zan ɗauki ƙafa a matsayina na ɗiya mace ba Fulatana mai daraja in tafi ofishin BOA neman sa ba. To in na gan shi na ce masa me? Ai sai kima da daraja ta na ɗiya mace su faɗi. In na yi haka na siyar da mata, na siyar da Fulanin Mambila waɗanda ko a cikin Fulani daban suke. A haka dai zan ci gaba da kwankwaɗar azabar soyayya ta ni kaɗai har zuwa ranar da numfashina zai ƙare da sunan Hamza Al-Mustapha a cikinsa. Ko babu komai, yanzu zuciyata ta samu sa'ida na cewa Hamza mutum ne bil adama, yana rayuwa ne a gidan rediyo da talabijin na VOA, kuma muna cikin ƙasa ɗaya, kuma Allah ya nufa na gan shi in a silent way. Zuciyata ta yarda shine mutumin mafarki na da na rayu da shi tsawon shekaru kusan 10 a zuciyata da kwakwalwata. Ko da wannan kaɗai na tsira ya ishe ni kwanciyar hankali har ƙarshen rayuwata. Hamza Al-Mustapha is a human living in America. Sai ya kasance tun daga ranar da na gan shi a talabijin nake bibiyar sa, nake bibiyar komai nasa da wani irin emotion. Yawanci nakan ga hotunansa a tare da sauran VOA team na talabijin ko na rediyo. Na kuma fahimci ba a ɓangare ɗaya yake broadcasting ba, yana yi a sashen Hausa, yana kuma yi a sashen bidiyo na Turanci. Wata irin walwala ta same ni a kwanakin nan, babu abin da ke bani nishaɗi irin kasancewar Hamza mutum ne a raye, ba aljani ba, ba kuma jinnal ashik ba. Na koma bani da abin yi muhimmi irin na dinga bibiyar shirye-shiryensa, kullum da sabon shirin da zai kawo mai matuƙar muhimmanci da ƙayatarwa. Daga yanda yake gabatar da muhimman shirye-shirye a gidan rediyo da talabijin, daga nan zaka fahimci ɗan gaban goshinsu ne. Kusan dukan wani shiri mai muhimmanci shi ke gabatar da shi. Wataƙila wannan ba zai rasa nasaba da zazzakar muryar da Allah ya masa baiwarta ba, mai wata irin sassarfar magana wadda ke ƙara wa shirinsa armashi da jan attention ɗin al'umma. Muryar ce mai taushi da sanya wa ɗan adam nutsuwa ka saurare shi ko da baka ra'ayi. Sassarfarta kuma ba ta hana a gane me yake cewa cikin daɗin rai, sai take ƙara mata wata irin armashi. Hamza na tafiya ne da zukata da dama, ba ta wani kaɗai ba. Na gane hakan ne ta hanyar comments da yake samu na miliyoyin mutane a shafinsa na Twitter da na Instagram a duk lokacin da VOA suka saki shirinsa. Babu cikakken bayani a kansa a Google, amma akwai cikakken bayani na aiki da profession ɗinsa a shafinsa na LinkedIn. Matakin digiri ɗaiɗai har guda uku reras yake riƙe da su a aikin jarida. Kuma cikakken ɗan Najeriya ne daga jihar Plateau. Ya yi aiki na lokaci mai tsawo da British Broadcasting Corporation, ya yi da rediyon Germany wato DW kafin ya bari duka ya dawo VOA. Waɗannan su ne muhimman bayanai da na samu akan Hamza Al-Mustapha da zuciyata ta ƙi hutawa a kansa daga shafinsa na professionalism wato LinkedIn, waɗanda suka zame min ababen taya hira, ababen ɗebe kewa, ababen saka nishaɗi. Hotunansa kuma suka cika wayata fam waɗanda nake sauke su daga shafukansa na yanar gizo. Murmushinsa kaɗai mai ƙoƙarin narka zuciyata ne wanda ke tafiyar da numfashina na wucin gadi. Na yarda babu abin da ya kai soyayya daɗi a zuciya da ruhi. To ina ga inda take samun martani daga wannan masoyin. Gare ni ni dai ni kaɗai nake ninkaya a ƙoramar da zaƙinta ya fi na zuma, garɗinta ya fi na madara. Ko da Anti Wasila ta aiko wa da yan Abba sakamako na nawa ek da NECO, babu wani abun a zo a gani a cikin su, hakan yasa ban damu ba. A yanzu kam ko diyar ƙaruna bana jin ta rufa mun baya a kwanciyar hankali da samun contentment na rayuwa. Ina jin kaina on top of the world of happiness, tunda kullum idanuwa na na kallon abin da suke so, kunnuwa na na jin sautin mutumin da suka fi son ji a duniya baki ɗaya. Wani abu shi karatu na rantse baya gabana idan ba yadda zan mallaki Hamza Al-Mustapha ba. Uwar ɗaki na Nusra Alƙali ta daɗe tana lura da sabuwar rayuwar da na faɗa, kamar bana cikin tamu duniyar, kamar a wata duniyar nake rayuwa ni ne kaɗai. Na zama addicted ga wayata, ko ban ɗaki zan shiga da wayar nake shiga. Idan kuwa akan masai nake, zaka same ta liƙe a kunnuwa na ina sauraron Hamza. Duk abin da nake ciki a Anti Nusra na lura da ni. Yau da yan Abba ya fita aiki sai ta shigo ɗaki na cikin shiri a daidai lokacin da Hamza ya kammala shirinsa na safe wanda ya yi akan janyewar yajin aikin jami'o'i na ƙasar Najeriya. Mrs. VOA, ko zan samu a raka na zuwa supermarket? Nusra ta tambaye ni tana kaɗa makullan motar hannunta. Ta yi shigarta Islamically kamar kullum ta hanyar yin ralin ɗin baƙin mayafi akan doguwar rigarta ruwan kwai duwar kwai da take sanye da ita. Na ce da ita tunda Hamza ya gama shirin da nake saurare ba matsala zan iya raka ta. Don haka na ce da ita, anti, ba na mintuna 2 in ɗan watsa ruwa, ni ma ina son fita in motsa jikina. Yau kwana 10 kenan ban je ko ina ba. Ta ce in sai sauraron Hamza Al-Mustapha ba. Anti ta faɗa cikin kirjinta har sautin maganar ya ɗan fito. Na juyo daga ƙofar ban ɗaki bayan na zari towel daga ma'ajiyarsa. Na ce na'am Anti.
Magana kike yi? Ta girgiza kai ta ce, a'a, ban ce komai ba fa, yi maza ina jiran ki a mota. A gurguje na yi wankan na fito, wani wajen ma fa bata fita ba. A haka na saka jacket wadda ta kai min har ƙasan gwiwata da kuma wando jeans baki, na saka hijabi wanda iyakacin saka faɗuna. Na ɗauki wayata da yar ƙaramar jakata na bi bayan anti zuwa mota. Muna kan hanyar mu ta zuwa supermarket, inda a can ne anti Nusra ke yin dukkan wani provision ɗin kayan abincinmu da na amfaninta. Anti dube ni ta wutsiyar idonta kafin ta mai da hankalinta kacokam kan tukin da take yi cikin gwaninta. Sannan ta kira sunana cikin siga mai nuna muhimmiyar magana take son yi da ni. Ta ce, sai yanzu ne na gane dalilin da ya sa abbanki ya zaɓi ya yi fushi da ke har ya kore ki Siyama. Ni ma kuma ina gab da yin fushi da kora. Na zaro ido na ina kallonta cikin tsoro da zallar maganarta. Me nake shirin ji haka ni Siyama? Anti Nusra bata damu da reaction ɗina ba akan maganarta. Ta ci gaba da cewa, as long as mace za ta bari wani namijin da ba mijinta na aure ba ya shiga zuciyarta, ya shiga cikin rayuwarta, ya yi kane kane irin haka, ya hana ta ci gaba, ya hana ta wani tunani bayan nasa, ya shiga tsakaninta da iyayenta, ya yi galaba akan karatunta, ya ɗauki ragamar zuciyarta daga kan turba sahihiya. Wannan macen sunanta sorry, domin marar hankali ce, kuma wadda ba za ta iya fighting da emotions ɗin nata ba. Anti ta dakata ta yi kwana, ta ɗauki titin Walmart supermarket, ta bar kalamanta na ragargaza ni, sannan ba tare ta damu da ni ba ko kuma halin da ta jefa ni, ta ci gaba da cewa, Siyama, kin ɗauki hanya ta ruguza rayuwarki, kin bar emotions suna driving ɗinki, kin bar Allah Siyama, tunda kin bar koyarwar Alƙur'ani mai girma, bayan cewa su ne kaɗai abin da idan ka riƙe komai na rayuwa zai zo maka da sauƙi. Jikina baki ɗaya ya saki, gwiwoyina sun yi sanyi ƙalau. Burina kawai Anti Nusra ta ɗauki hanya ɗoɗar kai tsaye ta gaya min me nake yi har haka da har take tunanin na bar Allah na ɗauki hanyar rusa rayuwata. Amsa ga tambayar da kike yi wa zuciyarki a yanzu Siyama, yaushe rabanki da karanta littafin Allah, yaushe rabanki da yin sallar dare don gaya wa Allah buƙatunki da roƙonsa akan ya sassauta zuciyar mahaifinki? Siyama, kin faɗi wa kin faɗi ne ko, amma babu abin da ya dame ki saboda kin saka soyayya a zuciyarki ko soyayyar da bata da madafa. Don kuwa Hamza Almustapha na gidan rediyon VOA ba musulmi ba ne, Christian ne wanda ke bin addinin Christianity. Don haka in zaki shiga hankalinki ki shiga, in zaki dawo hayyacinki ki dawo, ki kama Allah, ki kama iyayenki, ki mai da hankali wajen gyara kuskuren da kika yi wa mahaifinki, ya yafe miki, ya fiye miki alfanu duniya da lahira akan bibiyar shirye-shiryen Hamza dare da rana, ya fiye miki alkhairi ga ci gaban rayuwarki, ya fiye miki maslaha da ubangijinki. Yara mata irin ki sun fi 10 da na samu labarin sun yarda akan soyayyar wannan mushrikin a Najeriya. Don baiwar iya magana da ta halitta Allah ya yi masa ƙarshe, amma arne ne Siyama, ba addinin ku ɗaya ba, ko kusa bai cancanci soyayyar ki ba. Siyama Gembu yar musulmai ce renon musulunci. Umar Faruk shine mijin da ya dace da rayuwarki kamar yadda abbanki ya hango miki. Abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dale da goron dutse ba zai hango ba. Shi yasa aka ce ta yaro kyau take amma ba ta taɓa yin ƙarko. Don haka Siyama, a matsayina na uwa ba mariƙiya ba, nake baki shawara ki kama abin da zai amfane ki. Ki manta da Hamza, har yanzu ke yarinya ce da take kan gabar gina rayuwarta. Baki kai ga cimma komai a rayuwarki ba, you are still 18. Na sama miki Islamiyya School a New York, na gama komai, zan kai ki gobe. A tsayin watanni 6 kacal ake haddar Alƙur'ani. Ta wasu musulman Canada ce, Dr. Ismail Memon da ɗansa Dr. Sheikh Ibrahim Memon su ne suka buɗe ta a birnin Buffalo, New York. Kafin watanni 6 nake son ganin Hafiza Siyama a gabana. In ga sabuwar Siyama mai kira'ar madani wanda iyayenta za su yi alfahari da samunta, kasancewar ta mahaddaciyar Alƙur'ani. Idan kin kammala wannan makarantar, zan mai da ke aji 6 na sakandare da sunan transfer, sai ki sake zana jarrabawar kammala sakandare, sannan ki fara karatun jami'a. Wannan shirya tsarin da na yi miki, nake kuma fatan ki bani haɗin kai a kansa, ko kuma in mayar da ke can Mambila. To fa mai sauraro, shin da gaske ne abin da Anti Nusra ta faɗa, Hamza Almustapha kafiri ne, ko kuwa shaci faɗi ne irin nata don kawai ta samu hanyar raba Siyama da emotions ɗinta? Mai sauraro, sai ka biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Ke ce kika cancanta jaruma a gurin 'yan mata. Zan baki masauki a zuciya